Yayin da ake ci gaba da cece-kuce kan makomar siyasar jihar Zamfara, jam'iyyun adawa na ci gaba da zafafa suka ga jam'iyyar APC mai mulki a jihar. Bayan wata ganawa da manyan jagororin jam'iyyar suka gudanar a fadar gwamnatin. Taron ya haɗa tsofaffin gwamnoni huɗu na jihar, Ahmad Sani Yarima, Mahmuda Aliyu Shinkafi, Abdulaziz Yari da Bello Muhammad Matawalle, tare da sauran shugabannin jam'iyya daga ƙananan hukumomi 14 na jihar. Ɗaya daga cikin 'yan adawa a jam'iyyar ADC, Injiniya Mubarak Zurmi, ya bayyana cewa haɗuwar jagororin jam'iyyar a inuwa ɗaya ba za ta tsorata su ba.
Haɗakar da muka gani ta jam'iyyar APC, mun san babu abin da a cikinta sai dai taron mashaya shayi, kuma dama sun saba yi. An yi a 2019, Allah ya yi nashi iko a Zamfara 2023, an yi haɗuri guda an ka dunƙule, kuma Allah ya saukar da aya. Jam'iyyar APC ai kowa ya san yanzu tallar jam'iyyar APC, tallar abin wannan gumakan ganin Annabi Ibrahim da ka cewa wa zai sai abin da zai bai amfani na duniya da lahira. Mu ba mu san amfanin jam'iyyar APC ba a Zamfara, a Najeriya gabaki ɗaya. Jiki magayi, kowa na cikin jin azaba, kowa na cikin wahala, kowa yau nawa aka sayan mai a Najeriya, yau nawa aka sayan litan mai, yau nawa aka sayan omo da magi da gishiri da magunguna, komi ya riga ya ƙara kuɗi, kullum haraji.
Sai dai a ɓangaren jam'iyyar APC sun ce suna da yaƙinin samun nasara a Zamfara saboda ƙudurinsu na shawo kan matsalar tsaro da ke addabar jihar. Honorable Faruk Ahmad Shattima Rijiya ɗan jam'iyyar APC ne a jihar Zamfara.
Ita tahiyar siyasa a jihar Zamfara, duk wani mai tsalle-tsalle, duk wani mai minahice-minahice na cewa wane bai son wane ko wane na son wane, to kaga wannan an kau da shi. Sannan ita tahiyar siyasa a jihar Zamfara an shahe babin wasu jam'iyyu. Abin da sanin huɗu waɗannan magana, a mu da muna tsohon jam'iyyar mu ta PDP, kowa ya sani haka Allah ya kawo mu, kuma haka Allah zai mai da mai girma gwamna da inuwa ta biyu. Abin da ya kawo mai girma gwamna ya yi alkawali da jama'a ya aiwatar. A kowace jam'iyya, ba APC ba, a kowace jam'iyya ko wadda ma sunanta bai hice ba, cikin 18 da aka gare mu, ko ma in sun wuce 18, kowace mai girma gwamna ya tahi zai tahi da muradin na taimaka ma jihar Zamfara da gina ta. Dauda ya riƙe Allah, kuma da Allah ya yi alkawali cikin jawabin shi ya ce shi Allah ya dogara da shi, bai dogara da kowa ba. Don haka shi ya yaƙinin cewa shi tsakaninsu da Allah sun ka zo a yi wannan abu, da shi kuma ya haɗa da nashi tsakani da Allah ake wannan abu.
To sai dai masu sharhi kan lamuran siyasa irin su Dr. Aminu Idris Gusau na Jami'ar Tarayya da ke Gusau ya bayyana cewa neman mulki ne da cimma buƙatun siyasa a gaban 'yan siyasar maimakon warware matsalolin da suka shafi talakawa.
Ba abun mamaki ba ne ƙwarai da gaske wannan haɗaka da muka gani. An sha yin ta a baya, duk da yake yana ganin ba mu taɓa samun wani lokaci da kuma aka samu jagororin jam'iyyar siyasar gaba ɗaya ba, tun da gwamna na farko na farar hula har zuwa na wanda yake ci yanzu, sun haɗu kan matsaya guda ta siyasa. A ma'ana dai dukansu sun dawo sun tattara sun faɗa jam'iyya guda wadda ita ce take mulki. Kuma mun saurari jawabai da dama tun daga shi gwamnan na farko, na biyu, na uku da shi wanda yake ci yanzu, na cewa manufar wannan shine domin a samar ma jihar Zamfara wata dama da da bata da ita a mataki na gwamnatin tarayya, domin a inganta tsaro da inganta tattalin arziki da kuma jawo wasu abubuwa da da ba a same su ba a jihar Zamfara. Haka suka gaya mana cewa shine manufar wannan haɗaka, kuma shine suka manufar wannan haɗin kai da suka yi, suka tsunduma suka faɗa jam'iyya ɗaya domin su taimaki al'ummar jihar Zamfara da kuma jihar Zamfara. Amma dai ba nan gizo ke saƙa ba. Idan har sun yi tunani ne suna so su faɗa jam'iyyar APC domin ceto jihar Zamfara daga halin da ta shiga ciki, musamman hali na tsaro, to abin da ya kamata mu tambaye kanmu shine, shin sauran jihohin da suke fama da wannan matsala ta tsaro, shin jihohi ne na adawa? Ma'ana ƙarshenta tunaninsu cewa o jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar Kaduna, jihar Niger da suke da waɗannan matsaloli na tsaro kamar yadda jihar Zamfara take da su. Kuma muna da la'akari da cewa wannan jihohi ne kuma na jam'iyyar da su wannan gwamnati da kuma jagorori suka faɗa, na cewa sun shige ta ne domin a ƙara samar da tsaro da inganta tsaro da sauransu. To ya aka yi ba a samu tsaro a waɗannan jihohi ba? So kaga mu abin da muke ɗauka, wato manufa ce ta biyan buƙata ta siyasa, kuma shi ya kai su ga wannan tafiya.
Idan har da mun diba makwabtan jihohi muka ga saboda suna cikin jam'iyyar da ke mulki, misali Sokoto, Katsina da sauransu, ko muka ga suna da zaman lafiya, sai mu ce to kila an yi watsi da mu ne saboda muna cikin jam'iyyar adawa. Amma waɗannan jihohi ba sa zaune lafiya, ba wadda take zaune lafiya cikin su. Kusan ma za ka iya cewa ba ka iya bambanta wacce ce jiha tafi tsananin tashin hankali da matsalar matsa da kuma matsi na tsaro. To kaga kenan magana gamsar da al'umma, musamman mutanen jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya, cewa a'a, ai wai manufa ce ta samar da tsaro da kuma inganta tsaro yasa aka kawo wannan, aka shiga wannan haɗaka, aka faɗa jam'iyya ɗaya. Ina ganin wannan sai sun ƙara samun dalili ƙwarai da zai sa su gamsar da al'umma cewa ga manufar su ta shiga jam'iyyar APC.
Yanzu haka hankalin al'ummar jihar Zamfara ya karkata kan ko sauya shekar da Gwamna Dauda Lawal ya yi zuwa jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya zai taimaka wajen samar da ƙarin haɗin kai tsakanin gwamnatin jihar da ta tarayya domin magance matsalar tsaro. Daga Gusau, Bashar Ibrahim Anka, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.